كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna gode ma Allah wanda ya mana arzikin sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijirar masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 14 ga watan uku shekarar 2025. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na ɗaya na da ke cikin anguwar Kwakwa Uku Agege a birnin Lagos, jihar Lagos, Najeriya, don ci gaba da karatun Alkur'ani da muke yi don neman yadda Allah a wannan wata mai albarka. Ina mana addu'o'i na yau da kullum yadda muka saba haɗuwa, Allah ka haɗa mu gidan aminci.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu. Iyayenmu Allah ka yi musu rahama. Ƴaƴanmu Allah ka shirya mana su. Iyalanmu Allah Ubangiji ka ba mu ikon sakin nauyin da Allah ya ɗora mana. Shugabanninmu Allah ka ɗora su akan daidai. Malamanmu kuma Allah ka tsare mana mutuncinsu.
Amin.
Najeriya Allah ka ba mu mafita.
Amin.
Muna karatu a cikin suratul Taha, sura ta zo kusa da ƙarshe. Allah ya jaddada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya manzan Allah ka kawo da kanka akan waɗannan abubuwan da suke tarawa na duniya. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wato arzikin da Allah ya tanadar maka shi yafi alheri, arzikin wajen Allah shi mafi kyakkyawan makoma ga wanda ya same shi. Sai Allah ya ɗora da cewa
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa amur ahlaka, kuma ka umarci iyalinka, ai ahlul bait, wato bi ma'ana iyalin gidanka su ne ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ka ba su umarni bis salati da yin sallah, wastabir alaiha, kuma su dawwama akanta. Kaji abin da Allah subhanahu wataala ya ambatawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Iyalin gidanka, to mutanenka ka umarce su da yin sallah kuma su dawwama akanta, domin ita yin sallah ba wani abu ne da ake yi na biki ko na al'ada. Sallah kana zuwa duniya ya kamata ka san girman sallah, ka riƙe sallah, kai ta yin sallah har ai maka sallah, domin za ta taya ka fira da kwanciyar kabari. Ka ji abin da Allah ya ce da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala tabarrajul tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata. Yace wa atina Allah wa rasulahu, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To nan kuma Allah mai girma ɗaukaka ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ka umarce su tsaye da sallah, sannan wastabir alaiha, su dawwama akanta, kada su yi wasa da sallah saboda muhimmancin sallah. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya masa wannan, ya ce la nas'aluka rizqa, mu ba ma neman wani abu wajenka na arziki, na hannu na rizquk, mu ne muke azurta ka, duk abin da za ku samu to a wajen Allah yake, shine mai bayarwa. Kuma wala aqibatu littaqwa, kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah wanda suka kiyaye dokokin Allah, wanda ke sallah a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko mutuwar shi in ka ganta akwai ban sha'awa. Wanda ya damu da sallah, wanda ya kiyaye dokokin Ubangiji, to zai samu kyakkyawan makoma, kuma babu arzikin da ya kai a ce mutum ya kyakkyawan ƙarshe. Allah kai mana wannan arzikin. Duk da wa'azin da ya ma mutanen nan kafiran Makka, abubuwan da suke faɗi ba shi da daɗi. Wa qalu laula ya'tina.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, sai suna cewa laula ya'tina bi ayatin min rabbih, dan me yasa bai zo mana da ayoyi daga Ubangiji ba, irin ayoyin da aka yi baya sa Annabi Musa sanda yadda ita ta zama macijiya. Ai ga ayoyi nan daga wajen ubangijinsa, kamar yadda Annabi Salihu ya fito da naqata, wannan mene ake ce mata, taguwa.
Ai ga ayoyi nan da yawa waɗanda ake fito da su, me yasa bai mana irin waɗannan ayoyin ba in yana son mai imani da shi? To waɗannan abubuwan da suke faɗa suna faɗa ne don musantawa da ƙaryatawa da kuma rabon wahala. Allah ka raba mu da rabon wahala.
Amin.
Awalam ya'tihim bi ayat, a ce da ma ko da an zo musu ma, shin wai bai ma zo musu ba ne daga cikin ayoyin da aka zo da su? Ma fi suhufil ula, abin da ya zo musu na daga cikin littafan mutanen farko. Yanzu Qur'ani bai haɗo abin da yake cikin Attaura da Injila da Zabura ba. Duk abin da ka sani an ambace cikin Attaura da ake abin cikin Injila da abin da yake cikin Zabura, Allah ya haɗo shi don a kawo muku don ku gane wannan magana. Allah ya ce waɗannan mutanen ba su da kirki, ba za su daina samun abin magana ba. Kuma suke cewa
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum, haqiqa da a ce mun halakar da su min bi azabin, da azaba, min qablihi, kafin mu aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ce ba mu aiko manzon Allah ba, sai muka jarabe su, muka halakar da su, kuma muka dandana musu wata azaba mai tsanani wacce za su wulaƙanta. To ma ga abin da za su rinka cewa, ai laqalu, za su ce rabbana, ya ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, dan me yasa baka aiko mana da wani manzo ba, ka aiko mana da wani annabi, fanattabi'a ayataka, za mu bi ayoyinka, da sai mu bi duk abin da ya gaya mana, min qabli, kafin ai mana wannan azaba, ko min qabli an nadilla, kafin mu wulaƙanta, aw na kaza, ko kuma kafin mu ji kunya mu tozarta. Allah ka raba mu da wulaƙanta da tozarci.
Amin.
To da za su faɗa haka, Allah ya ce ya san abin da a ilimin Allah ya san zuciyarsu ba zama son gaskiya ba ne. Ko da an aiko da annabin ba za su bi ba, da kuma an musu azaba kafin zuwan annabin, da za su ce da wani annabi da aka aiko ba za su yi wannan laifin ba. Allah ya ce na san halin kayana. Waɗannan mutane ga abin da zaka ce da su ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Kul, ka gaya masu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kullum dukkan mu da ni da ku, mutarabbisun, cewa lalle masu jira ne, ai muna saurare ne dan za ta haɗu da mu, ita ce mutuwa, za mu koma zuwa ga Allah. Fatarabbasu, kuma ku saurara, lokacin ku zai. Dukkan mu da ni da ku ɗin nan masu jira ne, za a daina yayin mu a bayan ƙasa, za mu daina wannan tattauna, za mu haɗu da ubangijinmu. To kuma ku jira, lokacin zai yi. Fasa ta'alamuna, da sannu sannu za ku sani, man ashabu sirati sawi, wane ne yake kan daidai, yake kan hanyar da Allah subhanahu wata'ala yake so, wa man ihtada, kuma wane ne yake kan shari'a wanda Allah subhanahu wata'ala zai zaba. Allah ka dora mu akan daidai.
Amin.
Allah ka dora mu akan shari'a. To ƴan uwa, kun ga ana tafiya ana tafiya, ita ma suratul Daha ta zo ƙarshe. Allah cikin ikonsa ita ma wannan sura mun gama ta. Za mu je sura ta gaba, suratul Daha.
Al-Anbiya.
Eh, ita ce suratul Anbiya. Amma kafin mu je suratul Anbiya, ina mana roƙon Allah, musamman ni da ne fassara nan, abin da na faɗa daga waccan farkon sura zuwa ƙarshen ta, inda ne daidai, ina roƙon Allah ya karɓa mana, Ubangiji ba mu lada baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. A Allah rama da wanda ya karanta, Allah rama ya ce shi ma da ya karanta, don banda je Allah rama da kai kuka, ai ba tsammanin akwai wani abin nan ba, shi ma dalili ne.
Allah
To Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Inda kuma ne kuskure, ina roƙon Allah ya bani ikon gyara kafin mu haɗa kai ya Allah.
Amin.
Ko da ni ga baki ɗaya da Allah rama da muka sauraron abin nan, Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Sura ta gaba ita ce suratul Anbiya'i. An ambaci wannan suratul Anbiya'i saboda ambatan da Allah ya ma annabawa. Babu wata sura da aka ambaci sunan annabawa da yawa irin ta. Kowace surar da aka ambata a samanta an ambaci annabawa a wata sura sun kai 18, amma ba a faɗi tarihinsu ko ayyukansu kamar waɗannan ba. Allah mai girma ɗaukaka ya bata wannan daraja da kima, an sauka da ita a Makka. Kuma a wannan jerin surori da ake rubutawa ita ce ta 21, tana da ayoyi 112 a ƙira'ar da za mu karanta, wato shine wato lissafin mutanen Kufa. Kuma ta sauka ne bayan suratul Ibrahim. Wannan sura za mu ji abubuwan take karantarwa.
Dan akwai jan hankali duk inda kaji Allah ya magana annabawa, to yana jan hankalin mutane ku koma zuwa ga Allah, dan na turo muku masu gargaɗi. Za ku gane cewa lalle Allah Allah ne, akwai wa'adin da ya aje mana. Hikima turo annabawa da manzani a wajen Allah, wato saboda ya san halin mu, dan ya kafa mana uzuri. Da ya ga dama ba sai ya turo kowa ba, sai ya mai da mu musulmi ga baki ɗayan mu. Kuma da ya ga dama sai ya ban mu duk wanda zai tsiyaye tsiya yana da wurin da zai aje mutane. Amma sai Allah ya ban mu da hankali, ya haɗa mana hankalin da sha'awa, sai mu zaɓi abin da mutum yake so. Idan mutum yana son ya ji daɗi a lahira, sai ya aikin da Allah yake so a duniya. Idan kuma mutum na so ya sha wahala a lahira, to sai ya ja da Ubangiji. Allah karɓa mu da wannan katankatana. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce iktaraba linnas, lalle ne iktaraba linnasi hisabuhum, wato hisabin mutane ya kusanto musu, an kusa da a tsaye da mu duka a tara mu mana hisabi, inji Allah. Wa hum fi ghaflatin, alalan mutanen nan suna cikin gafala, sun rafkana, sun juya baya da yawansu, mu'ridina, suna masu kau da kai, wasu ma ba su yi imani da Allah ba, wasu ba su yarda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wasu ba su yarda da Alqur'ani ba, wasu kuma ga sun yi musuluncin amma ga baki ɗaya rayuwarsu ga baki ɗaya sun tattara ta akan wasa. Wani hankalin shi na kan wasan kwaikwayo, wani hankalinsa na kan ƙwallon ƙafa, wani hankalinsa na kan tara duniya, wani hankalinsa na kan neman mata, wani hankalinsa na kan tara kuɗi. Don haka akan tara kuɗin nan sai ya kashe kowa. Allah ka raba mu da wannan masifa. A yau ɗin nan aka samu wani abu mai ban tsoro inda zaka san cewa tashin kiyama ya matso, hisabun ya matso. Akwai wani yaro, ina tsammanin ɗan jihar Kebbi ne, da zai tafi gasar Alkur'ani, zai wakilci Najeriya a ƙasar Kuwait. Ya fito daga nan a yankin Katsina aka kama shi. Yanki da nafi suka kama shi, ga jirgin su, ga fasfo ɗin shi, ga komai, har lokacin yayi, amma suna hannunsa sai yanzu nan da daddaren nan wajen magarba ɗin suka kashe shi. To wannan babban masifar da muke fama da ita kenan. Kuma waɗanda suka kashe shi ɗin ya same su suna la ilaha illallah, amma kaga iyakacin ta baki. Sun riƙa shi, kuma duk duniya ta sana ana cewa an kama wanda zai wakilci Najeriya izifi tafsir da izifi 60 da tafsir, amma sun kama shi cikin azumin nan. Bayan sun kama shi ana azumin nan, yaro ne matashi, sun tafi da shi daji, ya kwana ya wuni, kuma sun kashe shi, sun addiga wasa ɗazu-ɗazun nan. To kaga waɗannan mutanen akwai ban tsoro. Kaga waɗannan mutanen da kaga ana cewa an kashe wani, an kama wani, wallahi suna da masu gida, suna da iyayen gida, suna da masu kare su. Idan an kai su police station za su karɓo su, idan an kai su kotu za su karɓo su, idan an kai su wani wuri za su karɓo su. Babu ranar da za mu fita daga wannan damuwar in ba mun koma zuwa ga Allah ba. Za a samu wani babban sarki, idan mutane sun yi laifi sai ya shige musu gaba. Za a samu wasu manyan 'yan siyasa, idan sun yi laifi za su matsa sai an sake su. Ba za ka san wannan matsalar ba sai an maka laifin, kuma sai ka kama masu laifin, kuma sai an kulle masu laifin, sai ka ga abin da ya biyo baya. Na ji wani ɗan sanda da kunne na a shekara 4 baya yana cewa zai aje wannan aikin saboda iya ƙoƙarinsa da yake, dan akwai bayin Allah masu ƙoƙari a cikin jami'an tsaro. Ya kama barayi da hannunsa, shi ya jagoranto riƙe su, aka kai su aka yi musu hukunci, za a kashe su. Yace da ya kuma zuwa wani operation din sai kuma kama su bayan shekara 2.5. An riga an sake su, an riga an sake su. Wannan al'ummar tamu tana cikin masifa. Akwai masu kai waɗannan barayin bindigogi, akwai masu ba su abinci, akwai masu ba su lauyoyi, akwai masu ba su kariya, akwai masu ba su motoci, akwai masu ba su mafaka lokacin da ake neman su. Waɗannan mutanen duk muna tare da su. Wataƙila ma mai ba su mafakar zai zo ya ce masu ai ga wani masallaci can ma ana rigima a Katsina ko a ina ne, bari ya je ya sai musu masallacin. Jama'a su ce wani shine mutumin arziki, bayan kuma yana ɗaukar nauyin barayi 'yan ta'adda, kuma Allah ya san shi, mu ba mu san shi ba. Amma muna roƙon Allah duk mai hannu a irin wannan fitinar, Allah kai mana maganin sa. To mutane sun gafala, ga hisabi ya matso, inji Allah. Dusu da haka suke tara kuɗi. Mutum ya shekara 70 yana hulɗa da 'yan kidnapping, ina amfanin shekarunsa? Mutumin da ya shekara 65 yana sallambani, yana sayar da bindiga kuma ga 'yan uwansa. Ba wai ana magana kwatan yanci ba ne, da ma yaƙi ake a ce wai ana so sai an raba wuri kaza da wuri kaza, sai a ce da sau haka kawai za a kama mutum ba laifin da ya musu.
Kuma mafi hatsarin hisabin da Allah ya tashi a kiyama, mutum ya zo gaban Allah ga jini a jikinsa yana kuka ya ce Allah ga wanda ya kashe ni a duniya, Allah na kawo maka ƙararsa ka tambaye shi mene masa. Allah ya raba ni da iyali na, ya raba ni da iyaye na, ya raba ni da dukiya ta, ya raba ni da harkokina. Allah ina cikin zaman zamana a duniya ya ɗauki raina ya raba ni da duniya ya mai da ni lahira. Allah ga ni ga ka gashi ya Ubangiji, ka tuhume shi Allah na kawo ƙararsa, ba maganar lauya. Kuma haka suke suna nan, suna nan, kuma an san inda suke, an san inda suke kwana, an san yadda suke. Idan ka shiga cikin wannan harkokin zaka sha mamaki. Yanzu yanzu nan da wani ya maka ta'addanci, kana zaune zaka ji sarkin garinku ko hakimin garinku ko mai kuɗin garinku ko ɗan siyasar garinku ya kira ka ya ce kana daraja, don Allah ka yi haƙuri za a saki wani. Wannan halin da muke ciki kenan. Ba kuma dan komai ba, kawai saboda shagala, wai dan a ci abinci. Shinkafa ce dai za a ci kafin ta zo ta gagara a ce ka daina ci irin wannan shinkafan ma, saboda akwai shekaru da ciwon da zai hana ka ci wannan shinkafar. Wannan fitina da muke fama da ita ta kai ta komo. To ka duba yadda Qur'ani ke karantar da mu. Hisabin mutane ya matso, ya kusa, ya zo dab da su, ana dab da ai musu hisabi, kuma amma su suna cikin gafala, wato sun bijire sun juya baya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma ya atihim min zikiri.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma ya atihim min zikirin min rabbihim, wato ba wani ambato da ake turo musu, a turo musu da wani wa'azi ko a turo musu da wani sako daga ubangijinsu, to waɗannan mutanen face waɗannan mutanen muhaddisin ya zanto sabo ne, illa istama'u sai sun saurare shi, hum yal'abuna, alhalin suna wasa suna zaulaya. Yanzu duk yadda kake tsammanin waɗannan mutanen masu tara dukiyar nan, masu waɗannan manya-manyan gidajen a Lagos daga cikinsu, da manya-manyan gidajen nan na Abuja, da masu gidajen nan a Ingila, waɗanda iyayen sun mutu ba su ba musu komai ba, iyayen sun mutu ba su ba musu komai ba, suka hau kan dukiyar jama'a, su gani suke duk wannan abin da ake magana wasa ne ma, magana mutuwa. Su dai sun san ana mutuwa, amma ba su tsammanin akwai hisabi, ba su yarda da shi ba. Saboda haka suna wasa da abubuwa, suna zaulaya, suna maganganu marasa kyawu, suna yin abubuwan da su ba su ne a gabansu ba. A lokacin da mahaifiyar wani take rashin lafiya, a lokacin zai biya kuɗin ƙafa ya tafi kallon ƙwallon ƙafa a Ingila. Akwai su a nan Lagos, kai Zaria ma akwai su. Akwai mutanen da shi babu ruwansa, ana azumin nan zai kama shi ya tafi ƙasar Faransa, saboda shi ba zai azumi ba. Wani malami mai karɓar zakka a hannunsa ya gaya mai, tunda kana fama da ulsa ka tafi kawai, ka bani abincin zan ciyar maka da shi. Ai akwai su. Allah kada ka sanya mu cikin su. Mai girma da ɗaukaka ya ce lahiyatan qulubuhum.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Ƙarshen lalacewa shine mutum ya haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kiyada da manzon Allah. Allah ya ce kaga waɗannan mutanen lahiyatan qulubuhum, zukatan sun gama shagala, zuciyar ta lalace, ta karkata, ta tashi daga layin lahira ta koma kan duniya. Wa asarru najwa, suna yawan mitin, suna ganawa su allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci nan, kafiran nan marasa imani. A cikin mitin din da suke suna tattawa, hal haza illa basharun mislukum, fa ku daina jin tsoro, wannan annabin da ya zo duk da waɗannan baiwa da kuka Allah ya ma, mutum ne fa kamar ku. Abin da suke faɗi kenan. Suna son su faɗi wannan dan kada jama'a su ɗauka akwai wani abu daban. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya san irin abin da suke faɗi. Afada tuna sihira wa antum tubsirun, za ku rinka bin mai sihiri ne, za ku rinka bin sihiri, abin fa da yake sihiri ne, yanzu za ku rinka bin sihiri ne, kuna bin waɗannan abubuwan na tsafi.
وأنتم تبصرون.
Ku duba irin kalmomin da yake fa, jama'a suna sauraron shi ko motsi ba sa yi. Yaji irin magana da yake, ko wannan magana tashi ba sihiri bace kuwa? Saboda irin bayanin su ba za su saurara ba, ba za su ji ba, ba za su yi kaza ba. Wannan halin da aka taso da shi kenan, har yau ba su daina mitin ba irin zira'arsu.
Kullun cikin mitin suke, ya za su juya musulunci baya, ya za su raba ƙungiya, ya za su haɗa musulmi rigima, ya za su goyi bayan 'yan ta'adda, ya za su hana zaman lafiya a arewa, ya za a ci gaba da samun kuɗi, ya za a ci gaba da satar gwal. Wannan ita ce ɗabi'arsu a gabansu. Kuma ina rantse maka da Allah darakta, duk mutanen nan da kake gani babu wanda bai kai shekarunka ba. Ka san ko dai darakta, Allah na tuba, yanzu in an tambayi Alhaji Kabiru ko na injiniya ana ai darakta zai shekara 80 ko? Nawa? Allah ya ƙara rayuwa albarka. Allah ya ƙara rayuwa albarka. To waɗannan mutane haka suke, suna kokonto ko suna magana mara daɗi, wai suna cewa za ku ba mu abocin sihiri ne alhalin kuna gani, kun san abin da ya zo da shi. To ga abin da manzo yake faɗa ma Allah.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Ala manzo ya ce rabbi, shi ubangijin nawa da kuke musunta shi, kuke kafircewa game da abin da ya aiko ni, ya alamul qawla fis sama'i wal ardi, shike sane da abin da ake magana a cikin sammai da ƙasai. Babu wani abin halitta da zai magana ko bai furta magana ba face Allah ya san abin da ya ɓoye a zuciyarsa. A cikin sama ne ko a ƙasa, to ubangiji ya sani. Wa huwa samiu, Allah shine mai ji, jin da ba kowa ke irin wannan jin ba, jin Allah daban ne, jin Allah. Kuma al-alimu masani, sanin ubangiji shi ya san abin da za a yi, shi ya san abin da ya gabata, shi ya san abin da bai ma a yi shi ba ma, shi ya san abin da ba za a yi ba, duk ilimin na Allah ne. Mu ba abin da muka sani daga jiya sai yau, gobe ba mu san abin da Allah zai ba. Jiya ma da yawa mun manta, yanzu ma wasu abubuwan su fi ƙarfin mu. A yanzu ma abin da muka sani, ni dai yanzu abin da na sani da abin da Allah ma ya sani shine waɗanda suke gaban mu na kawai karatu muke anan. Amma cikin gidan Alhaji Kabiru ba mu san abin da ke faruwa ba sai Allah. To ba inda za a ɓoye wani abu da Allah bai sani ba. Amma wannan ɗabi'a tasu suna masu kafircewa, shi yasa ya ce wa huwa sami'u, shi Allah shine mai ji, jin da babu irin wannan jin sai Allah, al'alimu masani akan komai. Bal
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
To kaje da Qur'ani yake, da suratul anbiya ita fara bayani, sai ta fara faɗin mutanen mai gida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Su ga irin kalamansu, kalaman ba daɗi waɗannan kafiran, domin abin da yasa ake kallon su a baƙaƙen kafirai a siffa da ɗabi'a da hali da kirki da kyau da tsari da ɗabi'a da kawaici da kyauta, babu kamar baban Fatimatu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata in dai mutum ya ga Annabi, to ya kamata ya imani da Annabi saboda cikarsa da kamalarsa da kirkinsa. Amma yana raye suke faɗin wannan magana. Bal abin da suke cewa wai qalu a abgasul ahlami, ai wannan Qur'anin da yake karantawa mutane ko ga jama'a suna ɗaukar hankalinsu, yaye yayen mafarki ne. Sai ya kwanta yayi bacci, in ya mafarki sai ya zo rinka ba mutane labari. Su suke faɗa manzon Allah wannan wanda yafi kowa hankali. Bal wasu ka ce a iftarahu, ai kaga gasa yayi zama kawai ke tunani ya yanko abin da ya ga dama ya faɗa. Manzon Allah sama suke faɗa wannan. Kai ma dan kana wa'azi an gaya maka alarma, kakka damu, an gaya mai gidan da babu irinsa. Bal huwa sha'irun, suka ce ai manzon Allah mawaki ne. Duk waɗannan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya mishi, wai manzon Allah sallama mawaki ne. Ku ba ku yadda siyakin Qur'anin ke zuwa ba ne, in yazo yana faɗin wata magana yana karewa da kafiya, kamar ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. Suna faɗin wannan ai tsara, wannan ai waƙa ce. Su suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan. Falyatina bi ayati, a to ayat sannu ka zo mana da aya ne, da ya zo mana da wasu ayoyi ne mu ba waɗannan Qur'anin ba, ya zo mana irin taguwa irin ta Annabi Salihu, ya zo mana sanda irin ta Annabi Musa, ya zo mana da abu kaza irin kaza, to da shine zamu yadda, kamar usul awwalin, kamar yadda aka aiko manzannin farko. Amma mu an zo mana ana mana bayani wanda yake ɗauke zuciyar mutane, su ba shi suke nema ba. Allah ka raba mu da rashin rabo.
Amin.
Yanzu mutum ya ga Annabi, ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa jini da manzon Allah sallama, kuma ya ce zai faɗa da manzon Allah ya yaƙe shi. Haka suka yi har sai da manzon Allah ya bar Makka. Yana ji yana gani shekara 13 da fara manzanci. Da kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah ya zaba mai inda ya fi alheri. Dole ya bar Makka ya koma Madina saboda fitinar ƴan uwa, saboda sharrin danginsa.
Daga cikin Larabawa da ƴan uwa kaɗan ne daga ciki wanda suka bashi dama, suka yadda da shi, suka goya masa baya, suka addabi manzo Allah sallama, suka yi ta kashe mutanensa, suka yi ta neman sa'a sa. Allah na bashi kariya da kariya da ba ta ba wani irin ta ba. To yanzu dan kaji kafirai, duk waɗannan ƙananan kafirai ne wanda wa ma suke gani, ko malaman ma in dai ba a talabijin ba, wani ma baya kallon wa'azi. Wani diya da kake tsammanin yana TikTok, yana Facebook, yana WhatsApp, yana menene ake cewa Instagram, yana Twitter, yana kaza, wallahi in dai ya zo wajen wa'azi bai taɓa sauraron wa'azi minti ɗaya ba, zuciyar ba za ta iya ɗauka ba. Baya sauraron wa'azi. Kuma zai iya zama ya kalli labaran nan da nake na ƙarya, an yi titi daga Lagos zuwa Fambeguwa, ko an yi ai ka san na tuna da gidan ɗauka Lagos ɗin a kusa da Makarfi take. To abin da zai baka mamaki, wasu ba su da wannan lokacin, jikokin waɗancan ne, amma kafirai an yi kafirai na baya. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Ma amanat qablahum.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha. Ba wata al'umma a duniya tun daga zuwan Annabi Adamu har Allah ya aiko su Annabi Idris, su Annabi Shi'isu, aka zo aka aiko manzo na farko Annabi Nuhu, aka bijirar da su Annabi Salihu, aka kawo su Annabi Hudu, Allah ya aiko su Annabi Ibrahimu da Annabi Lut, sannan aka ci gaba da haihuwar su Annabi Isma'ila, su Annabi Ishaqa, su Annabi Yaquba, su Annabi Yusufa, har aka zo kan su Annabi Musa, aka zo kan Annabi Sulaimanu, Annabi Dauda, Annabi Isa, har aka zo kan Muhammadur Rasulullahi. Allah ya ce ban taɓa halakar da wata al'umma da ta imani ba. Duk wanda ta bi Allah, Allah yana hana, baya taɓa ta, baya jefa mata bala'i. Allah ya ce babu wata al'umma guda ɗaya a baya da muka halakar da ita bayan ta yi imani. Afa hum mu'minun, to shin waɗannan mutanen ba za su ba da gaskiya ba? Tunda a baya ban halakar da al'umma da ta yi imani ba, sai dai wacce ta yi rashin imani ta saba ma Allah. To me zai hana tunda Allah ya aiko muku ƙarshen imani, wanda soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma a matsayinka na musulmi za ta kai ka wurin da wannan karatun da kake zuwa ma ba zai kai ka ba. Sallar ka ma ba za ta kai ka inda soyayyar Annabi za ta kai ka ba. Azumin nan da kake, duk ladan da yake cikin azumi, soyayyar manzon Allah sallama za ta kai ka wurin da azumin ba zai kai ka ba, saboda matsayin Annabi a wajen Allah. Ga manzon Allah kuna kallo, ku ƙi bin shi, ku juya masa baya. Kai, anya wannan akwai marasa rabo irin waɗannan kuwa? Malam Yakubu, akwai marasa rabo irin waɗannan? Manzon Allah ya zo ya gaya muku magana, ya muku karatu, ya ba ku kuɗi, ku yi mai laifi, ya ce na yafe muku, ya roƙi Allah ya ce wani ya cutar da ni, Allah na yafe masa, ka yafe masa. In ba annabi ba, shine ba za a yi mai wulaƙanci, a mai abin yanzu ko da ya tafi wannan garin da ake ce ya suna Ɗaif ne fa, da ya je Ɗaif wa'azi, jifan shi suka yi sai da suka ji masa ciwo. Kuma idan ka shiga Saudi Arabia, inda suka jefi manzon Allah sallama, in ka je Ɗa'ifa, wai da Ɗa'ifa da yanayin garin su gabaki ɗaya daban ne da sauran garuruwa. Allah ya ɗauke masa zafi tun da manzon Allah sallama ya ce na yafe musu. Allah, waɗannan mutanen da suka cutar da ni ba san waye ni ba Allah, amma Allah na yafe musu. Wallahi malam, na samu damar da annabi ya masa, sai na ci uban mutanen. Manzon Allah sallama ya gaya musu shi fa aljanna yake neman su, ku zo ku shiga, ku zo ku tafi. Hakuri da kirki ina manzon Allah sallama, amma suka butsare masa. Shi yasa aka ce maka in dai annabi ne, ka bi manzon Allah da aikinsa kawai. Ka so annabi, ka bi manzon Allah, ka kare mutuncin manzon Allah sallama, ka yi ibada yadda manzon Allah ya aiko. Ka gama haiwa. Amma ka ce zaka iya abin annabi sai dai kai wani, amma wani abin ba zai yiwu ba. Manzon Allah sallama ya roƙa musu Allah, ya ce Allah ba san waye ne ba, Allah na yafe musu, kuma ya roƙi Allah ya yafe musu. Allah ya sa ma garin aminci da jin daɗi da in ka je garin sai kai mamaki. Ka je garin ko yanzu kaga wannan arziki ne, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan Lil alamin.
lil alamin.
Ba mu aiko ka ba face ka zanto rahama ga al'umma. In dai rahama ce aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rahama kenan. Jabir dan Abdullahi fa ya rawaito hadisi, ya ce muna zaune muna aiki a wani wuri, ko muna zaune a wata inuwa, sai wani raƙumi ya faɗa matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallama na raye. Kafa duba, dabba ce raƙumi. Yace amma raƙumin da ya samu matsala ba inda ya zamo sai wajen manzon Allah sallama. Da ya zo sai faɗi gaban Annabi, sai yana ma manzon Allah magana. Mai ruwaya hadisin ya ce su suna ganin yana motsi, ba sa da amai bari, amma Allah ya sanar da Annabi abin da raƙumi ya faɗa.
Ba annabi wa za a gaya wannan magana. Manzo Allah ya ce wannan raƙon da suwa ya aka ce na wani da wani ne, ya ce ku kira su. Sai zo su gaida manzon Allah. Manzo Allah sallama ya ce mai raƙon ku ke mata za ku yanka shi. Raƙon ku suka ce ya manzon Allah muka ji raƙon da ne wajen babanmu. Ga raƙon ya tsufa. Kuma muke tunanin gwamnati ya kai saboda baya iya aiki, shekaru sun kama shi. Yace kuna faɗi ga shi Allah ya sanar da shi ya shiga damuwa, yana takaici, yana jin tsoron yanka da za ku yi masa. Amma manzo Allah sallama ya ce da su ko za ku bar da raƙumin nan ku sayar da raƙumin nan. Suka gaida manzo Allah suka ce ya manzo Allah da mun ga raƙumin din na yanka. Tsakanin mu da kai babu ciniki, duk abin da gani namu ya manzo Allah na kai. Ya haƙu ya manzo Allah ka daina mana ka ce mu kayan mu ka ce za ka sai za mu siya. Kayan mu ai sai ka ce mu baka abu kaza ko kana sana abu kaza. Yanzu wanda sun ce a zage su?
Na'am.
A tsakaninka da Allah.
Na'am.
Wallahi wannan ɗan iskar ya fara koyar karatu yana ganin ya gwada nan mai tafi. Idan ya zauna aka ɗauka aka ɗaura mai kyamara sai ya nuna maka ya fi waɗannan mutane iya sallah. Ko kai baka ji su? Kana da abokai ma cikin su ne. Allah ya rama yana da abokai cikin waɗannan. Manzon Allah sallama ya ce da shi, ya ce da su, ya musu addu'a ke. Ya gaya ma raƙumi, raƙumi ka zama nawa. Saboda yana neman fita. Amma a ce ga mutane a rayuwarsu a lokacin su ba su da tunanin za su nemi mafita wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce tashi ka tafi duniya ka ci abinci ka sha ruwa ka yi rayuwa ka ba zan yanka ba zan dora maka ya ba ka shekara har sai lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka. Ka ji sarki tausayi. Amma kai mara imani, mutane suna kasan ka ba sa jin daɗin ka, ma'aikatan ka ba sa jin daɗin ka, ina Allah zai ɗaga maka kafa? Ga sarkin tausayi Annabi Muhammadu wanda za ka yi ma laifi in ka zo ma shi ne sanadiyar tafiyar ka alheri, kana haɗuwa da shi zai ce maka. Saboda haka mutanen nan sai suka kasa ganawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a ja hankalin kafirai su gane. Ni dai na aiko manzanni da yawa kafin zuwa manzan Allah sallama, su ma ga waɗanda suka yi. To kuma zan ci gaba da aiko manzanni, amma ina ba ku labari dangane da manzanni na aiko duk a baya ɗin nan annabawa ne da manzanni. Allah ya ce ban aiko nan mace a cikin su.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wa ma arsalna qablaka, Allah ya ce mu ban aika ba kafin zuwan ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka ji mun faɗa annabi, za ka ji mun ce Adamu, mun ce Nuhu, mun ce Ibrahimu, mun ce Hudu, mun ce Salihu, mun ce Ibane kaza, duk wanda muke aikowa Allah ya ce illa rijal. Duka mazaje muke aikowa, ba mata a cikin su. Nuhi ilaihi muke wahayi zuwa gare su dan su karantar. Maza ne muke aikowa cikin mutane, ba cikin mala'iku, ba cikin aljannu ba, ba cikin dabbobi, ba cikin wata halitta ba. Mutane ne dai jinsin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jinsin haka Allah ya ce su nake aikowa. Fasalu ahla zikri, ku tambayi ma abota sani waɗanda aiko musu da Taura da Injila da Zabura kafin zuwa Qur'ani. Su ne ma abota sani, tambayi Yahudu da Nasara, suna da ilimi. Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu fasalu ahla zikri, ku tambayi ma abota sani duk abin da baka sani ba, tambayi ma abocin sani, dan shi ma abocin sani ya sani. Allah ce in kuntum la ta'lamun, ka kasance baka sani ba to ka tambaya. Kana zuwa kowanne in ka samu magana matsala ta addini to ka tambayi malaman addini. Ka yi haƙuri kar ka sa bakin ka a siyasa, kai ba ɗan siyasa ba. Kana da ra'ayin kai siyasa dan kana da ra'ayin da za ka zaɓi wani, amma dai siyasa ka ba ma 'yan siyasa, harkar kasuwa ka ba ma 'yan kasuwa, harkar injiniyoyi ka ba ma injiniyoyi, harkar teloli ka ba ma tela, harkar 'yan sanda ka ba ma tsaro ka ba ma jami'an tsaro. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tambayi ma abota sani in kun kasance ku ba ku sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora wannan. Yanzu ka duba baturen da yake likita, ai darasin da ya bayar ba ƙanƙanin darasi ba ne a duniya. Yana likita a ƙasar Turawa, yana likita a UK, shi kaɗai ne musulmi. Duk aikin da yake yi in dai bayan ya tsaga mutum ba saboda kare ya bar mutum cikin bala'i, to sai ya yanke abin da yake yi, ya je ya yi sallah ya dawo. Su kuma Turawa nan suna kallon sa. Aka zo aka samu jarrabawa, sai aka haifi mace da namiji a ɗakin haihuwa guda biyu, wanda ta haifi mace, wanda ta haifi namiji. Idan suka haifi ɗakin haihuwa a ƙa'ida akwai wani mark da ake yi, bi ma'ana akwai wani me ake cewa irin abin da ake ba a alhazai nan, Sticker, sai a sa sticker na tag. Eh, sai a ce wannan wata yi wannan yana a lokacin da aka haife shi, sai a sa mai tag ɗin ba a wanke shi ba. Idan kuma sai a sa mai tag ɗin A da A, wancan B da B, to kaga kowanne an san nashi. Amma wanda da aka samu haihuwar sai aka samu rudani, sai aka manta, kawai sai aka shiga da su ɗakin wanka an yanke cibiya, ba a samu su ɗaki ba, a samu iyayen ba. Don haka ga mace da nan ga namiji, kana tsammanin bature zai ga namiji ne ya ɗauki mace? Ai ne haihuwa ya ɗauki mace? Ai musulmi ne zai ɗauki mace, saboda ya san haihuwar mace akwai arziki. Arziki ne da alamun arziki ka duba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fa'ida haihuwa ƴaƴa mata. Ya daga cikin alamar arziki, ya haɗa ma wanda ya so ya baka mata da maza akwai daɗi. Wanda ya bashi maza kuma sai ya ba su mata, wani ya hana shi haihuwa. In ya hana ka ba mai ba ka kuma hikima Allah da mai ne. Wannan mutum sai ya fuskanci matsala wajen gaya maka amfanin wannan aya. Shi ke da aka yi shugaban asibiti an masa matsala, wannan ta ce ɗanta ne, wannan ta ce nata ne. Duk wace gwajin da za a yi, Allah ya hana a gane a jini. Ai ya ga hana a gane kaza, sai aka ce to wai ba ga wannan likitan da ke tutiya komai yana cikin Qur'ani ba? Shi ne wanda an taba shi zai ce wai komai yana cikin Alƙur'ani. Komai yana cikin Alƙur'ani. A sai aka je aka samu wannan likita bature, to kai ga wata mata sun haihu su biyu, ɗaya namiji ɗaya mace, an kasa gane wannan nan. Shi kuma ya san wancan hadisin na Annabi Sulaiman da ya raba matan nan guda biyu, da ɗaya ta ɗauki ɗaya bayan kura ta gudu ɗaya, ka tuna ko? A'a, sai ya ce to bari ya aiki da wannan. Yana ɗauka waya sai kira malamin sa a birnin Misra. Ya ce malam, an yi haihuwa ɗaya mace ɗaya namiji, amma an kasa ganewa. To amma suna neman amsa daga Qur'ani, ni kuma na san akwai matsala. Saboda yanzu turawa ne suka sani a gaba sun tsangwame ni. Wannan shi ne zan maganin su. Na ce ya zan gaya maka, sai malamin ya dariya, ya ce ai Qur'ani ne sauƙi ne. Ya ce ai yanzu a gane. Ya ce to yanzu ya zan yi mata? Ya ce ba ta ba ne ba sa ba. Ya ce eh. Ya ce to kowanne ɗa a cikinsu a sa ma kowanne A ɗaya, a sa mai biyu. Kowanne ɗaya daga cikinsu haka a sa iyayen mata. Idan aka je a samu roba wacce take da 2 mils ko 5 mils, irin kamar girman sirinji din, a matsin wannan kowace mace ɗaya a roba take girman sa ɗaya, irin roba da ake gwada fitsari a asibiti, kowace a cikin nono da ita. Ya ce ku ɗauko sikeli ku duba. Idan ka ɗora a sikeli ɗaya za ku samu 2.0, ɗaya kuma za ku samu 1.0, kuma ga yawansa ɗaya, girman roba ɗaya, yawan nono ɗaya, amma nonon ya ninka ɗaya a yawa a nauyi. Sai ce to malam, sai ya ce wanda ya ninka ɗaya a nauyi, wanda ya ninka a nauyi, to shi ta haifi namiji. Nonon da bai da nauyi wanda yake rabin wannan gashi yawansa ɗaya, shi ne ta haifi mace. Ya ce Allah ne ya ce bali zakari misal sufi. Namiji yana da rabon mace biyu, yubayyinu lahu lakum an tadullu, Allah ya muku wannan idan da buƙata. Namiji ba kamar mace yake ba.
ليس الذكر كالأنثى.
Kuma Allah ya ce wa laysa dhakar kal unsa, to wancan aya ba shi kan suratul Nisa'i.
Nisa'i ƙwarai kuwa.
To shikenan sai ya zo ce musu a zo a yi. Aka zo aka ɗago nonon mata da wannan mace da wannan mace, aka ɗebi nonon su da ruwa ɗaya da komai da komai. Sai aka wannan nasu ga yawan ɗaya, amma wannan ya nika wannan. Sai ce ina mai wannan? Aka ce ga ce ita ya na mace. Ina mai wannan? Aka ce ga ita ya mace. To me ya hujjar ka? Ya gaya musu. Amma ai wannan tambayowa kai ba kai ka faɗa, amma da muka ce ya gaya maka. Yace Allah ne ce ba ka zuwa hada zaki mutu la ta'ala. To asibiti da suka san musulunta sai suka yi transfer suka sai dawo. To in kace za ka da Qur'ani, duk wanda kake yana rigima da Qur'ani, kada ba shi Qur'ani, in ma ka tace ki sai dawo musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Amma wanda za a biya ma Qur'ani ya kasa gane shi, matsala ta kai matsala. Allah ya sa muna gane. Allah ya ce kuma a gaba.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama. La ya'kuluna ko ta'ama.
La
Wato Allah ya ce ban sanya wa duk wannan manzannin da annabawan da na aiko wani jikin da ba sa cin abinci ba. Kowanne annabi da Allah ya ce yana cin abinci, yana shan ruwa, yana bacci, yana kasuwanci, yana tafiya, yana kuka, yana dariya, yana jin daɗi, yana samun ɓacin rai. Allah ya ce ni da zaɓe su ne musu haka don ku fahimce su. Saboda ka turo mutane akwai hikima irin ta Allah dabara Ubangiji da tsari irin sanin Ubangiji. Idan da yanzu yake aiko annabawa ba zai taso ba. In dai kaga Allah ya turo annabi daga Zaria ya turo shi zuwa Kano, a ya turo shi zuwa Lagos, To wallahi sai dai ya turo shi don Hausa da suke zaune a Lagos. Amma Allah idan zai turo annabi da dare sai dai ɗauko shi daga Ogun ya turo shi, ko ya ɗauko shi daga Ekiti, ko daga Ife, a zo a Yarbanci. Allah baya ɗauko musu wanda ba nasu ba. Haka yake, saboda ɗabi'a ɗan adam ce, akwai wani abu da ke yi a wajen sai suke karɓa. To Allah mai girma da kuka ya ce ban yi gina musu wani jiki wanda baya cin abinci ba. Wa ma kanu khalidina, kuma wanda na aje shi da dawama, dukkan su suna mutuwa. Yace duk waɗannan annabawan da yake baka labarin su ya manzo Allah sallama, duka an tura mala'ika ya karɓi rayukan su, babu ko ɗaya a bayan kasa. Saboda haka suna mutuwa. Kaga ko wacce cancanta ma ne gangaci ce zai bauta musu. Tunda wanda yake mutuwa kan dogara da wanda yake mutuwa a yan samu matsala. In ya ce gobe zan tsaya maka ya mutu da daddare nan ba. Ka kai ka tsaya kenan. Eh, ka tsaya. Saboda haka ƴan uwa ya kamata mu rinka fahimtar abin da Allah mai girma da ɗaukaka yake karanta da mu, Allah ya sa mana ganewa.
Amin.
Kuma summa
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Saboda abin da mutane suke musu a baya, waɗannan annabawa da manzanni, sai Allah subhanahu wata'ala kafin ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam sai alƙawarin duk wanda ya saba ma annabawan nan to zai ware nagari ya halaka da kafir. Haka Allah ya dinge ba a dakatar da wannan abu ba sai zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kuma sadaqnahum wa'ada, sa'annan sai muka cika musu alƙawari. Ba zan to masu cika musu alƙawari mu ce da su ku yi haƙuri lokaci kaza idan mu gama da mutane. Fa an dai na mu ƙeratar da su wa man da sha'u, da waɗanda muka zaɓa muka so muka ga dama muka zaɓa muka ce waɗannan masu imani ne, to ba za mu bari su halaka ba. Wa halakal musrifin, Allah ce sai mu halaka da makaita daga cikin waɗannan mutanen suka yi da manzanni, waɗanda suka ƙetare iyaka suka ƙi bin manzannin, sai mu halakar da su. An halakar da al'ummomin da suna da yawan gaske. Ka je birnin Sadum ka gani, har yanzu Sadum inda Allah ya ɗaga ta, in birnin da aka yi luwaɗi, har yanzu da aka ɗaga ta aka yi musu ruwan masifa, a wuraren da ko shuka har yanzu ba ta yi shekara dubai, saboda masifar da Allah ya ajiye musu. Dan an nuna maka aya. Ka je da aka yi ma ashabul aikat, mutanen annabi Shu'aib. Ka je da aka yi ma Samudawa, ka je da aka yi ma Adawa, duk waɗannan mutanen sai da Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Kaga abin da muka makaranta na Fir'auna, a ruwa Allah ya jime da Fir'auna sai da ya fashe da kuka ya kalmar shahada. Allah ya ce ƙarya kake yi, duk wanda ya tuba dan ya ba lada. Wallahi duk wanda ya tuba dan ya ba lada. Ƙwarai da gaske. Saboda haka ku taya mu addu'a Allah ya sa mu tsallake baki ɗaya.
Amin.
Mai girma da ɗaukaka yake cewa a gaba kuma.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
To wai waɗannan larabawa da aka aiko muku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yaran ku yake wannan magana. Kuma ba larabe ne. Dan uwan ku ne, a cikin kuma cikin masu faɗa da shi akwai ɗan mahaifinsa, akwai ɗan uwan mahaifinsa, akwai danginsa, akwai wanda suka taso tare. To ya kuke irin wannan abu? Shi wannan alqur'ani wanda na aiko muku da shi da Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban, haqiqa na aiko muku da littafi fihi dhikrukum, a cikin ku akwai ambato na ɗaukaka. Da yaran ku ake yi, ai ya kamata ma ku daraja wannan abu, ku mutunta wannan abu, ku girmama wannan abu. An ɗaga ku, an ɗaga darajar ku, an fifita zuri'a ku. Allah ya ɗaga ku dan ya zaɓi manzo a cikin ku wanda duk abin da Allah ya halitta ba mai daraja. Afala ta'qilun, shin ba za ku zanto ma abota hankali ba? Shin ba za ku hankalta ba? Ya kamata gaskiya ku hankalta ku gane ni'imar da Allah ya muku, kuka wasa da ita to matsala ta faru.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam qasamna min qaryatin, hakika da yawa da yawa da yawa mun halakar da wasu alƙaryoyi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun halakar da wasu alƙaryoyi masu yawan gaske. Allah mai yawa da ɗaukaka ya faɗi wannan. Kanat zalimatu, ta kasance tana kafirci, tana ƙetare iyaka, tana faɗa da abin da Allah ya aiko da shi zuwa ga manzanninsa. Wa ansha'na ba'daha qauman akharina. Akwai mutanen da idan Allah ya ce sai na watsar da su babu ko guda ɗaya, sai na zo kuma na halicci wasu sababbin mutanen, na tabbatar da wasu mutanen da ban masu ba. In Allah ya ga dama sai ya shafe ko guda ɗaya ba zai bari ba, ya kawo wasu mutane. A wajen Allah ba mai wahala ba ne. To haka ake gaya mutanen nan.
Akwai waɗanda Allah ya musu, amma duk waɗannan al'umma tamu sai aka daga kafa saboda matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa halaka da to me zai hana mutum ya manzon Allah? Me zai hana mutum ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya sa mana ganewa.
آمين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma asu ba'sana, yayin da kafiran nan suka ga azaban mutanen wasu, ko ga hadari ya taso azaba za ta zo, ko iska ta taso an fara daga su, ko Allah ya feso wuta, ko mala'iku sun zo sun daga garin sama, ko kuma a'a an turo musu da tsuntsaye masu aiko musu da bom suna jifan kowa da sunan shi a jiki. Allah yake aikowa a jefa mutum dan a gama shi, ya tsirga a jikinsa ya fasa shi. Allah ya yi ma al'ummomi da yawa irin waɗannan abubuwa. To mai girma da ɗaukaka ya ce duk lokacin da suka azaban mutane su ta same su, idahum min hayy yarkuduna, sai ka same su mutanen wato suna guje-guje, suna ɓoye-ɓoye, suna rigima, suna kuka, suna ta ina za mu shiga. To ga abin da Allah ke gaya musu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
La tarkudu warju ila ma kuntum, ya ce ku ne ku je ku wani ɓoye ɓoye ba da ke wani wuri ba. Idan Allah ya tashi halakar da kai, ko kai visa ka bar Najeriya, kana iya sauka ka da wani aikin kasa. In ciwo ne ma kana iya tafiya da ciwon ajali ya same ka a wanda ba ka wata cikin dangi a wai ga a ganka ya kira sabo da Allah kira sabo. Eh, to wannan ba da sauƙi ba da ka je wajen mutanen da su ma can kuma abin da sai dai Allah ya sauke.
آمين.
To ku dawo kuma zuwa gare ni, eh, wa masakin ku, ku dawo cikin gidajen ku mana, da Allah kun tusaluna, wa ila a tambaye ku a ce to me yake faruwa, a ba ku mafita, babu mafita. Qalu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu, saboda sun san wuri ya koye musu ba mafita. Allah ka tsare mu da kafirci.
آمين.
Allah ka tashi ɗaukar rayuwar mu, Allah ka bari mu dama ranar mutuwa.
آمين.
Ai suna cewa kai can mu ya waila na mun shiga uku lalace kenan. Ya waila na kai can mu shine mun shiga uku mun lalace. Suna cewa inna kunna zalimin, da mun kasance mu muna masu ƙetare iyaka, mun zalunci kanmu, mun yi zalunci, mun yi ɓarna, kuma ga wuri ya ƙure, kuma yanzu ga shi ba za a yafe ba. Allah ka sa mana ganewa.
آمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Wannan abu yana ba da tsoro. Wallahi mutane da yawa sun sha faɗa da addini. Yanzu ranar da aka kawo kan Abu Jahal, Abul Hakam kenan, la'anatullahi alaihi.
Amin.
Abu Jahal ya wahar da manzon Allah sallama. Da aka kawo kan Abu Jahal, ran da aka yaki Badar, sai da manzon Allah ya yi kunnen sa ga kan an yanko fa ga idanunsa Abu amma manzon Allah sai da ya marka kunnuwa. Yace tunda musulunci ga bayan wannan, manzon Allah sai ya rantsuwa ba wani musulmi, ba wani mutum a duniya da zai gita musulunci sai musulunci ya kai shi kasa.
Allahu akbar.
Wai kuɗi ya saka ya faɗa da addini, wallahi sai ka bari. Ƙarfin mulki ya saka faɗa da addini, wallahi sai ka zama abin tausayi. Wai tsabar jin daɗi da mutane da suke bin ka ce za ka faɗa da addini, ka shiga uku. Ilimi ya same ka ka ce ba za ka faɗa da addini, ya shiga uku. Muna cikin haɗari. Saboda haka kada mutum ya kuskure ya goyi bayan wani, duk wanda ka san zai da addini, wallahi ka rabu da shi. Za a haɗa ga baki ɗaya da kai da shi ka faɗa ciki. Dan waɗannan da suke ta kuka na Allah ya ce ku dawo, duka can da kuke ku dawo, kuma da gaske ta inna kunna zalimin ba ma za ta duka da awatun. Allah ce ba za su daina wannan abin da suke ba. Kai can mu suna wayo Allah, suna kuka na suna zagin kansu, hatta da Allahu masirin tsami, har sai mun mai da su girbabu, mun wayi gari, mun kai su lahira suna kukan sannan za su fara tsaro. Za a ga wani zai mutu, wallahi mutuwa babu da na ambata mana bara wani suna mana yaron da ya jinya ma ya fasa asibiti. Dan da uban zai rasu sai da aka fitar da kowa a wannan duk allurar za a yi dan uban ya barci ko uban ya shiru, wallahi bai ba haka aka rufe ɗakin yana dukan bango kamar an yanka dabba ya datsa a an fito da gawa ɗan ya dafa baya, likita ya dafa bayan ɗan ya ce ka yi haƙuri ka sauke nauyin. Kuma zuwa makarantar ne sai yaron da ya daure shi ke ne a cikin yaron ban da zai iya jima ba. Dan ya ce wallahi in ji yaron ya ce tun ina ƙarami ban balaga ba, yake gaya mai cikin mutane. Ya ce tun ina ƙarami ban balaga ba san babana ba zai gama da duniya lafiya.
La ilaha illallah.
Saboda baya zama da bai rabu da iyayen shi lafiya, bai zama da ƴan uwansa lafiya, bai zama da mutane lafiya, bai zama da maƙwabta lafiya. Shi sa ba a takama, ba a alfahari da rashin mutunci.
Wanda ne mutum na cewa ni ba na ganin mutuncin kowa, wallahi ina so ya gaya maka shi da mutane, kuma ƙarya yake yi, ƴan uwansa yake gaya wa duk wanda ƙarya ce duk a gege ba wanda ya sai haɗa, wallahi ƙarya ce a kashi ba ya ba ma da ku je su a ai duk wanda sai yana zage-zage yana ba ne su taɓa a cikin dangin sa yake wannan magana. Kuma ka lissafa ka gani ko kafaran suna faɗin haka ne dan suna cikin ƴan uwansu, amma yayin da wasifa ta kama su, lokacin da manzo Allah sallama ya haɗa su da Allah aka faɗa cikin fari, ai zuwa suka yi kafaran suna kuka, suka ce ko sai da tausayi da ke mu kuma rashin mutunci, ba ku zo su tuba ba ne, ba ku zo su iman, amma ya manzon Allah kai ne kake kira akan zumunci da yan uwan da zumunci suna ta mutuwa saboda yau. Shi kuma saboda tausayi manzon Allah ya roƙa musu. Yace Allah ka yaye musu, kai annabi annabi. Allah ya ƙara mana wannan manzon Allah. To kun ji abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce wa ma khalaqna samawati
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. صدق الله العظيم.
A muna da sako guda uku. Sako na farko, muna da bako ta yi mutumin kirki, mutumin arziki. Wato ba dan babu lokaci ba da zan ce da daraktan agaji.